Tsarabar azumi rana ta 8. Tsarabar mu ta yau tsaraba ce akan maganin gashi. Mata da yawa suna kuka da rashin gashi, matsalar gashi ta sa sai ka ga mace kanta ko da yaushe kamar na namiji. Wata gashin yana kakkaryewa, wata gashin baya shi da baƙi, wata baya da tsayi, wata kuma matsaloli ne na kureci da sauransu dai na matsalar kai. Wasu irin dandruff ake ce mishi ko me duk ya ɓata musu kai. To duba da wannan matsala ne tana addaban mata sosai. Muka ga ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu ba da maganin waɗannan matsaloli na gashi, saboda gaskiya gashi yana ɗaya daga cikin kimar mace, yana ɗaya daga cikin darajarta, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mace tana da shi a kanta ko da yaushe. To saboda haka shi ya sa muka ga ya kamata mu ba da wannan tsaraba ta azumi rana ta 8 akan matsalar gashi. To, ‘yan uwa, kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Shahararren dakta mai share uwar gida, amarya, ‘yan mata da zawarawa da shi kanshi mai gida hawaye. Kamar yadda aka saba, kuna tare da mu a cikin wannan tasha tamu ta YouTube mai albarka, wato Babangida Likitan Mata TV. Ku mana subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora wasu abubuwa na ƙaruwa. To, waɗanda suke mana ƙorafi akan yadda za a su samu lambobin wayarmu domin sayan magunguna, sai su tuntuɓi waɗannan lambobin: 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89 ko 080 69 80 56 18. To, da farko dai masu matsalar gashi, hanyoyin da za a fara bi ta farko mai sauƙi ita ce, za a nemo albasa, a nemo lalle na Hausa, sannan a nemo tafarnuwa, sai a haɗa su, sai a ringa ana tafasa su. Idan aka tafasa su, aka tafasa su, sai a zo a wanke kai da su, ruwan na da zafi. In aka wanke kai, ruwan su shiga cikin kai sosai, a wanke, a wanke, a wanke, sai a samo bota, Blue Band irin wanda ake saka ma biredi a ci, sai a nemo shi a mai da shi kamar mai, sai a ringa ɗiba ana shafawa a kai, a shafawa gashin gaba ɗaya kaɗan kaɗan, a shafa har can ƙasan kai. Sai a samo leda santana fara haka, sai a rufe kan, a rufe shi, a bashi kamar awa ɗaya, sannan sai a buɗe. Wannan mace za ta yi shi tsawon kwana 3, in gashin ya lalace sosai ta yi tsawon sati ɗaya. Sannan ne sai hanya ta biyu. Hanya ta biyu, za a nemo taba, tabar wiwi, wasu suna ce mata daga. To akwai wasu ‘yan ‘ya'ya da tabar wiwi take da su, gaskiya ba ko ina mace za ta iya samu ba, amma da mace za ta yi ƙoƙari ta samu wannan wasu ‘ya'yan tabar wiwi, wasu ‘yan ƙananu suna nan kamar gero haka. Wallahi wannan maganin gashi ne sadidan, yana da wahalar samu in mace ta san yadda za a samu mata wannan ‘ya'yan tabar wiwi ɗin. In aka samo su da yawa, aka samo su da yawa, za a yi ƙoƙari a mai da su gari. Suna da matuƙar mai a jikinsu, da wahala ake daka su. In aka daka su aka maida su gari, aka maida su gari, wasu za ku ga ba za su yi gari su yi laushi ba sosai. Sai a samo man kwakwa, man amla, man zaitun, sai a haɗe, sai a juya su da man hulba, sai a juya su, a juya su, a juya su, har man habbatus sauda ana iya sawa. Sai a juya su, a juya su, a juya su, a juya su, a maida su kamar mai. Ko da yaushe in za ki kwanta, ki shafa a gashin, ki shafa har ƙasa sosai, ki kwana da shi, washe gari ki wanke ruwan zafi, sannan ki ƙara sawa ki wuni da shi. Wannan in kika saba, wallahi gashin ki ina ganin yadda kika san bindin doki kamar na ƴan Indiya haka zai koma. Sannan ga wani haɗi kuma mai sauƙi. Za a nemi man amla da man tafarnuwa da man habbatus sauda da man kwakwa. In aka neme su, sai a tafasa su tare da zuma. In aka ɗan tafasa su haka, aka tafasa, aka tafasa, sai a juya su, sai a ringa wanke kai da su. In aka wanke kai, sai a rufe kan na tsawon minti 30, sai a buɗe, a ƙara shafa, a sha, a yi shi haka har sau 3. In Allah ya yarda gashi zai taru. Fatan alheri, fatan nasara, dan Allah, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ku tura saƙunan mu zuwa group group domin ƴan uwa su ƙaru.